Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin buɗe iyakokin Najeriya da Jamhuriyar Nijar nan take. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da wannan umarnin sake buɗe kan iyakokin ƙasa Najeriya ta sama da ta ƙasa da Jamhuriyar Nijar. Cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar, ya ce shugaban ya buƙaci a buɗe iyakokin nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaba Tinubu ya ɗauki matakin ne sakamakon taron koli na ƙungiyar ECOWAS da aka gudanar a ranar 24 ga watan Fabrairun shekarar 2024 a birnin tarayya Abuja, inda shugabannin suka amince da ɗage takunkumin tattalin arziki da aka ƙaƙabawa wasu ƙasashen ƙungiyar, ciki har da Jamhuriyar Nijar. Ana sa ran ɗage takunkumin zai rage zaman ɗarɗar da bunƙasar harkokin kasuwanci da tattalin arziki tsakanin Najeriya da ƙasashen da ke makwabtaka da ita. Umarnin da shugaba Tinubu ya bayar ya ƙunshi matakai daban-daban da nufin maido da alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Daga cikin takunkuman da aka ɗage sun haɗar da buɗe iyakokin ƙasar na sama da ƙasa tsakanin ƙasashen biyu, Najeriya da Nijar, da kuma hana zirga-zirgar jiragen sama na kasuwanci da ke shiga da kuma fita daga Nijar. Haka kuma Najeriya ta sanar da ɗage takunkumin hana baiwa Jamhuriyar Nijar wutar lantarkin da ta yi a baya. An kuma ɗage dokar hana hada-hadar kasuwanci da hada-hadar kuɗi tsakanin Najeriya da Nijar, tare da riƙe kadarorin ƙasar Nijar da babban bankin ECOWAS da kuma bankunan kasuwanci suka yi, a cewar sanarwar. Bugu da ƙari, umarnin na shugaba Tinubu ya ƙunshi ɗage dokar hana zirga-zirgar da aka sanya wa jami'an gwamnati da 'yan uwansu daga Nijar. Wannan matakin da yi na nuni da aniyar yin hulɗar diflomasiya da inganta hulɗar lumana a yankin ECOWAS. Haka kuma matakin ɗage takunkumin kuɗi da tattalin arziki da aka ƙaƙaba wa Jamhuriyar Gini ya nuna goyon bayan Najeriya ga ƙoƙarin daidaitawa da dawo da zaman lafiya a yankin. Sanarwar ta jaddada muhimmancin waɗannan ayyuka wajen inganta haɗin kai da haɗin gwiwa a yankunan. Ana sa ran ɗage takunkumin da aka ƙaƙaba wa ƙasashen Nijar da Gini zai taimaka wajen dawo da harkokin tattalin arziki yadda ya kamata da kuma samar da zaman lafiya da ci gaban yankin ECOWAS baki ɗaya.